Duk girman ƙasa da ƙasaitar arzikinta, duk kuma ci gabanta ko tarin dukiyarta, duk in babu kwanciyar rai an kassara ta, don harkar rashin tsaro na iya wargaza ta. Don haka ne nufin kira ga mutanen Arewa. Kowa ya sani arewanmu tana da
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka shiri nake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, tare da ni jagoran shirin Abdullahi Bakoji Adamu. Kamar ga wayanda suka bibiye mu a makon da ya gabata, muna tattaunawa ne da kwamanda na rundunar wato yaƙi da fasakori da kuma shaye-shaye miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, wato kwamanda kenan na NDLEA, wadda mun tattauna da shi akan harkokin nan da suka shafi shaye-shaye, wadda kusan shi ne ke jawo ta'addanci da duk ma wani su laifuffuka da ake aikatawa a ƙasar nan da ma faɗin duniya baki ɗayanta, wadda masana sun tabbatar da hakan, domin duk wanda aka tambaya a harkokin nan na tsaro zai ce kamar waɗannan abubuwa su ne suke jawo waɗannan abubuwa, wadda wannan shine jawo ya sa muka zo domin mu tattauna da shi mu ji ina mafita idan har hakan ya tabbata haka yake. Wadda kuma a cikin tattaunawa da muka yi a wancan mako da ya gabata mun ji ya ce lalle kam haka ne, shi ma ya tabbatar shaye-shaye shine makasudin fara kowane aikin sharri, wato duk ta'addanci da sace-sace da banga da wasu abubuwa miyagu duka kusan wannan muggun shaye-shaye shi ke jawowa ake fadawa ciki. To amma dai na gan kar na cika ku da yawan surutu, yau zan sake komawa ga shi babban bakon namu saboda mu ji ina kuma aka kwana ko kuma ya aka yi aka haihu a ragaya. Ga shi ana ta faman yaƙi da wannan abu, amma har yau dai abun kamar sai a ce yaƙi ci yaƙi cinyewa. Mai girma kwamanda.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Muna maka barka da dawowa cikin shirin Gyara Kayanka a cikin mako na biyu. A wancan mako mun tattauna abubuwa da dama inda ka bayyana mana yadda ma abubuwan nan suke gudana da irin ƙoƙarin da kuke yi da kuma mafita da kuma shawarwari ma da ka bawa iyaye na su wayanda suke wannan harka na shaye-shaye, inda ma dai har ka ce a wasu ma gidajen har iyayen ma suna cikin wannan al'amari, wadda duk dai ga wayanda suka bibiyi shirin Gyara Kayanka sun ji inda ka ba da shawarwari yadda za a yi a gyara wannan abu ko kuma ma a tsaye da shi baki ɗaya da yadda Ubangiji da tare da kuma ƙoƙarin da kuke yi ga su al'umma ɗin gabaki ɗaya. To ina gan a yau, a wancan makon na so mu tattauna irin nasarori da ka samu tun zuwanka wannan jiha ta Kano, da kuma watakila tunda ai kowa ya sani idan har aka samu nasara, duk inda aka samu nasara to akwai kuma me yake da suna, akwai ƙalubale, wato challenges kenan za a ce ko su ne ƙalubale. To lalle to muna so watakila yau ko kuma kafin nan kwamanda, akwai abin da na mance ban tambaye ka ba. Ka san mutane za su ce ƙwaya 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 ƙwaya, wasu kawai suna ɗauka kamar koken ita ce kuke yaƙi da ita a matsayin abubuwan da kuke yaƙi. Shin akwai nau'o'i daban-daban ne na ƙwayoyin nan? Ko kuma na abubuwan da suke makarwa ko bugarwa ɗin?
Ƙwarai akwai su.
To ko za mu ji su?
Ainihin ƙwaya ana nuhin duk abin da mutum zai sa a jikin shi ta baki, wanda har ya shiga cikin jinin shi ko ta sama ko ta hanci. To idan ya shiga cikin jikin mutum ɗin, ya shiga cikin jini, yana iya sa shi maye ko ya rasa hankalin shi ko ya canza yanayin shi. So wannan ita ce ake kira ƙwaya. To nau'o'in sun kasu kashi daban-daban. Na ɗaya akwai ita giya. Giya ita kanta ƙwaya ce. Na biyu akwai taba.
Haka.
Taba wiwi.
To haka.
Ita kanta ƙwaya ce.
Haka.
Na uku akwai ƙwayoyi kamar su diazepam, su Exol, su ketamine da sauransu, wa'anda tramadol da rohypnol, wa'anda idan mutum ya sha suna sa shi maye. Su duka nau'o'in ƙwayoyi ne.
Haka.
To.
To sannan akwai hoda kamar cocaine da heroin, duka hododi ne, su ma nau'o'i ne na ƙwayoyi. To ƙwayoyin kuma aikinsu a jiki ya kasu kashi uku. Akwai waɗanda suke sa ka ka ji kamar ƙarhi ko kuzari.
Haka.
Eh, to cikinsu su ma nau'o'in nasu daban ne, kamar cocaine shi abin da yake sawa kenan. To akwai kuma waɗanda za su sa ka ji jikinka ya mutu, waɗanda za a ce kamar a sa, suna sa bacci kenan. To cikinsu akwai heroin. To sa'an nan akwai wanda idan mutum yana cikin tsananin ciwo na kamar ko kariya ko wani abu haka ko haihuwa, to yana hana ka ji wannan zafin na ciwon nan da ke damunka. To nau'in kamar opium su ne ake suke cikin wannan fanni. To su wayannan abubuwan duka kowanne yana da nashi aikin da yake a jiki. To sai dai kuma mutane sai su ɗauka wannan abun su yi abusing nashi, sannan ya sa su maye.
Kana nufin aiki kamar misali yanzu yan nan da ka kirgo.
Kamar yanzu bari in baka misali. Ka san dai maganin tarin nan wanda ke da codeine a cikin shi. To ainihin Benylin da sauransu.
su Benylin da sauransu.
To an yi su ne saboda maganin tari.
To haka.
To shi nau'in codeine yana sa jikin mutum idan ka sha, ana haɗa shi da wannan abun ne saboda ya sa ka samu kamar hutu yadda za ka zauna tarin ya ɗan yi ma sauƙi. To amma mutane duk da aikin da yake sai suka gane cewa idan ka sha shi da yawa, idan ka duba kwalban ma za a rubuta cewa idan ka sha wannan maganin kar ka yi tuƙi, kar ka yi amfani da ko mashin ko wani abu, saboda yana sa dan bacci bacci haka ko kuma Jiri ko magagi haka.
dan jiri-jiri.
To amma mutane sai su ɗauka su sha saboda su samu wannan magagin ko jirin da suke sha, duk da aikin da yake wa mutum.
Jirin.
So sannan irin nau'i kamar su tramadol, shi ma maganin ciwo ne kuma yana sa ɗan kuzari ga jiki. To mutane sai su ɗauka su sha saboda wannan Kuzarin da yake sa a jiki.
Kuzarin.
To kaga suna amfani da shi ba ta hanyar da ya kamata ba. To shi ne su ne wa'annan su ne nau'o'i na ƙwayoyi da muke da.
To yau yawan al'ummarmu, komanda, idan suka ji an ce cocaine, abin da ake ɗauka kawai cocaine kam kawai wani abu ne wanda ma kamar ba magani ba ne. Wasu sai su ce ana ma rubuta wa mutum a asibiti a ce ya je ya sha cocaine. Abin haka yake?
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne. Babu wanda zai rubuta maka a asibiti cewa ka je ka sha cocaine. Cocaine gaskiya sai dai ana amfani da shi ne ta research na wasu abubuwa da kuma ana sarrafa shi a wasu magunguna na jiki, amma ba wai a yi ma magana a ce ka je ka sayi cocaine ka sha ba.
Babu wannan, ba kamar su heroin din fato misali.
Babu wannan Heroin shi ma haka, bai da wani amfani banda magagi da maye da yake sawa. So iyakar abun da za a rubuta maka, duk wanda zai rubuta ma magani, sai dai kila a ce opium, idan kuma ba za a rubuta ma a ce ka je ka siya ba, babu, don ba a yadda mutane su Su yi mu'amala da shi ba, sai wanda yake kwararre ko likita ko wani pharmacist wanda ya san ga illolin shi ga kuma ka'idan abin da ya kamata a sa wa mutum a jiki.
Sai da shi.
To shi opium kenan, amma da cocaine da heroin ba wanda zai taba cewa an yi ma prescribing nashi ko kuma an yi amfani da shi saboda a yi curing naka a asibiti ko Babu.
Ba a yi. Babu. Shi dai an yi shi ne kawai don bincike.
Yawanci ana yin shi a bincike, kuma shi cocaine ana sarrafa shi da wasu magunguna, a haɗa shi da wasu chemicals yadda za a yi wani magani da jiki, kamar maganin gudawa. Akwai nau'in maganin gudawa da ake sa cocaine a ciki. Eh, to amma ban da shi babu a ce wai ka je asibiti likita ya ma prescribing cocaine, ba gaskiya bane.
An rubuta maka Ai mu muna ce shi ma kamar su Benylin ɗin ne, irin su diazepam, an yi su ne don magani, amma kuma saboda mutane suna aiki da su ta inda bai dace ba, shi yasa Baya cikin su.
A'a, ba gaskiya Cocaine baya cikin su.
Okay. To mai girma komanda, wato akwai tambayoyi da yawa da ya kamata a ce mun yi, to amma saboda dan lokacin ne bai da yawa, ina ga zan so in ji yau watan ka nawa a Kano ko shekarar ka nawa a Kano?
Eh, to yanzu na yi taking over a watan uku, 14 ga watan uku na wannan shekara.
Na wannan shekara, March kenan.
March kenan, 14th. To A cikin ikon Allah dai muna nan muna kamar wata na 5 kenan yanzu. To a cikin wannan Allah Ubangiji ya sa mun samu 'yan nasarori dai waɗanda abun
alfahari ne.
Gare mu.
Na'am. To kwamanda, za mu so, ina ga masu kallo za su ji wa'in irin nasarori ka samu.
A cikin wannan watan 3 da na ɗauki aiki, mun samu nasarar kama kusan ton 2 na miyagun ƙwayoyi a wannan watan kurun. To sannan a watan 4 shi ma mun samu nasarar kama fiye da ton 1, kusan ton 1.5 na miyagun ƙwayoyi. To sannan a watan
Aka ce kamar ton ɗayan nan, idan kwalabe ne, kamar kwalabe nawa kenan? In kuma ƙwayoyi ne, kamar yaya kenan misali?
Ton kilo 1000 kenan.
Kilo 1000.
Kilo 1000.
Eh, misali idan na ruwa ne ko na kwalabe haka, kamar za a ce kimanin kwalabe nawa kenan misali?
To zai kai kwalba 10,000.
Kwalba 10,000.
Eh, amma yawanci na wiwi ne muke kamawa.
Eh, mun gane. To.
Yawwa. So
kamar to buhu nawa kenan shi, tun da wiwi ai kamar ganye ne?
Ya danganta daga yadda aka ɗauko shi.
Haka.
Don dunkule dunkule suke yi.
cikin ma'aunin Haka.
To muna lallai mun kama kusan ton 2 nashi. Sannan a watan 5 shi ma abin da muka kama, da yake lokacin ana azumi. Lokacin mun kama kilo kusan 128.7. To sannan a watan Yuni, watan 6, mun samu nasarar kama wajen kilo 670.
Shi ma duk na wiwi din?
Na ƙwayoyi daban-daban.
Na ƙwayoyi daban-daban, na'am.
Eh, duk wannan abun da nake faɗa maka ƙwayoyi daban-daban ne.
Haka haka.
To sai a watan 7 ɗin nan da ya wuce. Da yake watan 8 muke ciki har yanzu.
Haka.
To watan 7 da ya wuce shi ma mun samu samun kilo 95.1 da na ƙwayoyi daban-daban. So idan kai la'akari za ka ga kusan wajen ton 4 kenan ma da wani abu. To cikin 'yan watanni.
A cikin 'yan watannin nan daga zuwanka.
So abu ya sa har ma an ba mu lambar yabo a headquarters.
Alhamdulillah.
Da ni da yara, wajen yara guda 5.
Alhamdulillah.
So suka samu lambar yabo, wasu ma har Allah Ubangiji ya sa an yi masu promotion Saboda wannan aiki da suka yi.
Da kyau. Kyau.
So shine nasarori.
saboda ƙarfafa musu gwiwa.
To banda haka mun samu nasarar gane gonaki guda uku.
To a Kano?
Eh, a Kano.
A jihar Kano?
Jihar Kano.
Ai mu da cewa muke sai jihar Ogun da sauran yankunan Yarbawa.
Gonakin dai ba wai sun yi girma kamar na can ba, amma kaga inda duk aka fara shuka abu, ai dole ne mutum ya yi la'akari cewa abun ya fara bin hanya.
Haka haka.
So abin da muke gonakin da muka gane, mun gane guda a Nasarawan Gwarzo, wato Gwarzo Local Government kenan. Sannan guda a Dogariya, ƙauyen Dogariya a Ɗanbatta Local Sannan guda a Fanisau a ƙaramar hukuma Ungogo kenan.
To Ɗanbatta, haka. Cikin gari ma kenan kusa.
So kaga wannan abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'ummar jihar Kano.
al'ummar jihar Kano ko Najeriya baki ɗaya.
Ya kamata mutane su sa ido, su ga su yi nazari ga abun da mutum ke shukawa a gonar shi. Idan suka ga wani ganye ko wani tsiro wanda ba su yarda da shi ba, ba su san shi ba, to su tuntuɓe mu, za mu zo mu duba mu gani ko wannan tabar ce da ake shukawa.
ba su san shi ba,
To a can a nan banda haka kuma ka san mukan aikin NDLEA ya kasu kashi biyu. Akwai mutane waɗanda suke shan waɗannan miyagun ƙwayoyi, waɗanda mu muna duban su kamar marar lafiya ne. Idan aka yi musu magana, aka ba su shawarwari, aka nazartar da su kan illan da suke ma kansu da al'umma, to suna iya su dawo mutane na gari yadda al'umma za ta amfana da su. To a wannan aikin muna kiran shi demand reduction. So shi demand reduction din ya hada da yekuwa, bayyana ma mutane illolin shan ƙwaya da safara da su, sannan kuma da illar da take ma al'umma ta gurɓata al'umma, ta lalata gaba. Ba a gyara baya ba, gaba ta lalace, kaga al'umma ba za ta inganta ba kenan. So wannan unit din mukan ɗauko mutane ko kuma akan kawo muna mutane waɗanda aka ga cewa sun fara shan ƙwaya, wasu ma iyayensu, wasu kuma mazansu, wasu kuma matansu ke kawo ƙararsu. Sai a je a ɗauko su, A zo nan a tsare su nan, ana ba su maganganu. Muna ɗaukar su, su wa'annan clients muke kiransu, ba wai suspects ba. So irin su.
Tunda su suka kawo kansu da kansu.
Yawwa. So mun samu nasara cewa mun yi ma wajen mutum 337 gargaɗi kan wannan abun nan ɗin. Cikinsu akwai mata 17 da maza 320. To amma ka yi la'akari cewa wannan irin brief intervention kenan, amma waɗanda muke tsayawa a wurinmu mu yi masu counseling, mun samu nasarar yi ma mutum 15, saboda counseling din yana ɗaukar wata 6.
To, a wajen ku suna tare da ku?
Eh, suna ɗauka.
Suna tafiya gida su dawo ne ko kuma?
Babu, Suna nan wurin.
Suna nan tare da ku.
Yanzu haka muna da rehabilitation center ƙarami. Akwai na dindindin wanda ake ginawa, ba a gama ginawa ba tun lokacin Dr. Musa Rabiu Kwankwaso.
Aka fara gina shi.
Aka fara gina shi. To shi ya fara ginawa, to har yanzu ba a ci gaba ba. Muna sa tsammanin da wannan gwamnan na jihar ya yi alkawali, har ya turo commissioner for works ya duba. To amma yanzu dai an yi wata 3 dai, har yanzu ba mu ji komai ba tukunna. Muna sa tsammanin dai Allah ya sa ya ya waiwayo mu ya gama wannan abu.
Ya waiwayo ku.
To yanzu mun samu nasarar keɓe mutum 15 maza. Yanzu ba mu iya ɗaukan mata saboda ba mu da facilities na mata. Kasan mata Eh, mata na da bukatu na musamman.
Babu gurin ajiye su. Na musamman, gaskiya.
So ba za ka iya haɗa su Maza ba.
da maza ba.
So su mata ba mu ɗauka, amma kullum ana ta damun mu cewa akwai buƙatar mu taimaka ma mata.
Ba zai yiwu ba.
Akwai kuma mata da yawa waɗanda suke shaye-shaye, waɗanda abun ya kai masu ko ina, suna so su bari, sai dai mu yi referring nasu zuwa wani wuri. Amma mu nan muna fatan a zo a gyara, a kammala muna wannan abun da aka fara, yadda za mu samu mu taimaki al'umma. So a nasarorin da muka samu.
Da zan shigo nan, mai girma komanda, yanzu kafin na shigo mu fara wannan tattaunawa, na ga wasu suna ta karatun Alkur'ani, abin sha'awa.
To wa'annan su ne wa'anda ake ma rehabilitation. Su akan ba su magana, ana kuma haɗawa da malamai. Kasan komi aka haɗa da Allah, watakila mutum zai samu Allah Ubangiji in ya tashi nashi iko. To akan hada wa'annan karatu ne saboda mutum ya maida nazari hankali ga ibada, ya sani cewa ibada ta hana wa'annan abubuwan. Idan ma ya zo da bai da karatu, to a nan yana iya samun karatu Yana iya samun karatu yadda zai koma ga Allah ya fi ibadan da ya bari lokacin yana shaye.
cikin wannan watanni 6 haka. Shi ma dai ya dan samu wani abu na ilimi kenan.
Wa'annan ne wa'anda muke rehabilitating su ne nan.
To mai girma komanda, kamar sauran jami'ai, musamman kamar jami'an 'yan sanda, idan zan iya tunawa, suna da mataimaka da yawa. Idan ba zan manta ba, kaga kamar su jami'an 'yan sanda suna da kamar wasu 'yan sandan sarauniya wadda ake cewa constabulary. Sannan banda su kuma akwai 'yan kamar community policing da suke yi, wadda su kamar al'umma ce duka wanda take tallafa musu. Kuma a cikin ire-iren wa'annan, kamar su constabulary kenan, sukan taimaka musu wajen ayyukansu na fita operational kenan, wajen ayyuka din da za a gabatar na tafiye-tafiye da sauransu. Sannan kamar su 'yan community policing ɗin nan, su kuma suna jawo su 'yan sandan ne kusa da al'umma, ko kuma su ne suke kusa da 'yan sanda su koma kuma ga su al'umma. Ma'ana sukan tallafa musu da samo bayanan sirri, wadda kuma aikin ku shi ma ina ga kamar yana da alaƙa da a samo bayanan sirri daga mutanen gari, ba daga iyakacin ma'aikatan ku ba, musamman saboda ƙarancin ma'aikatan. Shin kuna da wannan tsarin na ɗaukan wasu daga gari har ku ba su ko ID card ɗinku misali, a matsayin kamar yadda su 'yan sanda suke yi misali?
A'a, mu ba mu da wannan. Mu muna da informants ne. Amma muna aiki da duka wani jami'in tsaro. Saboda akwai abin da ake kira Joint Task Force wanda gwamnatin jiha ta kafa. Shi wannan Joint Task Force ɗin cibiya ce ta gangamin duk mai aikin tsaro wanda ke da alaƙa da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato kamar su 'yan sanda kenan, su jami'an DSS da sojoji da vigilante da Hisba da Karota. Duka wannan gangamin cibiyar tana nan, chalkwatan tana nan NDLEA. To sannan gwamnatin jiha ita ke sponsoring wannan Joint Task Force ɗin. To har da ma sarakuna na gargajiya suna cikin wannan abu.
Ƙungiyar.
Cikin wannan cibiyar.
To amma operations ɗinta nan NDLEA yake determining nata. To sannan motocin Eh, daga nan za a shirya.
Daga nan wato za a shirya su kuma a tura su da za a tura su.
Kuma idan za a fita aiki, akan gayyaci waɗannan mutanen gaba ɗaya su zo. Sai a fita a je a yi aiki tare. Sannan cikin wayannan mutanen su Hisba, su Karota, ai kaga da sojoji da 'yan sanda da jami'an 'yan sandan ciki duka sun baza gari. To kowanne ya samo information Nan ne zai kawo.
Nan ne. Tunda aikin ku ne.
Yawwa. To ta haka ne muke samun nasarori, muna daƙile waɗannan mutane masu ɓata gari. To su ne wannan cibiyar ita ce take da alhakin waɗannan abubuwan da muke gudanarwa. So amma ka san shi information ba wai kurun ya tsaya ga waɗannan ne kurun ba. A'a, mukan biya kuɗi ma mutane su ba mu bayanai na sirri. Don akwai waɗanda ba za su baka ba sai sun yi yarjejeniya da kai, su ce in sun kawo bayani dole a biya su.
Nawa za a biya su?
Eh, kuma haka ne kowane jami'in tsaro, kowane hukuma ta tsaro dole ta yi wannan. Don in ba ta yi ba, ba za ta samu nasara ba. To mu kanmu muna yin haka ɗin. Muna biya. Akwai kuma waɗanda dai su don Allah, don taimakon ƙasa, sai su zo su kawo bayanai na sirri.
Don Allah, don taimakon al'ummar su.
To wasu kuma su kuma ba su ma son ganin mu ko ina. Ko sun san masu yi, muka zo ma har faɗa ake yi da mu. Don kwanan baya ma akwai wani cikin jami'ai na wanda suka fita aiki, da suka fita aiki wallahi wani ya sa taɓarya ya buge mai kai sai ya fashe. Gashi riƙe da bindiga amma ba zai iya amfani da bindiga ba saboda me?
Yana tsoro, yana tausaya.
Yana gudu. Idan ya harbe shi ba za a ma koma ta bugun taɓarya da an kai mashi ba. Haka dai suka yi withdrawing, suka dawo, sai bayan sati 2, sati 3, su wa'ancan sun manta. Sai aka yi samame, aka yi gangami gaba ɗaya da wannan jin task force ɗin, aka je aka kamo su.
Ma an dace an kama hadda wanda ya yi wannan aika aika.
Kwarai. Kwarai.
Alhamdulillah.
Ai ba haka kurun ake zuwa aiki ba, sai an tattance sosai.
Bibiya.
Eh, yawa.
Gaskiya ne. To mai girma komanda, akwai wata ƙungiya ko ita ma kamar jami'an ne na sa kan, tunda na ji ka ambaci kamar constabulary da su Hisba.
A Vigilante dai na ce, mu ba mu aiki da constabulary.
Vigilante. A afuwan, kamar vigilante misali da kuma Hisba da ce. To kamar su misali akwai wasu da na ga su ma sun ɓullo, ana ce musu Searchlight for Initiative and Co-Development Advocacy ne, na manta cikakken sunan, amma dai akwai garuruwa da yawa da na ga suna ayyuka sosai, kuma sun ce su they are mainly dama for intelligence gathering. Kamar misali kenan su dama aikin su shine tattara bayanan sirri, sai kuma su kai ma jami'an tsaro duk abin da suka samu.
Haka ne,
Ban san ko ka san su ba ko kuna mu'amala da su.
Wa'annan Non-governmental organizations ne.
How to, na'am.
Eh, muna aiki da non-governmental organizations da yawa. Saboda su suna taka rawar gani ƙwarai game da yekuwa da kuma hana sha da miyagun fatauci da miyagun ƙwayoyi. Sannan banda haka sukan kawo muna bayanai na sirri waɗanda za su zo, in suka zo da yake aiki ne, sai mu haɗa su da jami'anmu su je su duba wurin da suka ce. To amma abu guda ne, yawanci su wa'annan sukan je samame wani lokaci, to ko sun kama masu shan kwayan, ina za su kai su? Saboda doka bata ba su dama su kai su kotu ba. So dole dai sai sun dawo nan wurin mu Kahin a zartar masu da hukunci.
Haka yake.
To duk wanda ke irin wannan ya kamata ya zo ya matso kusa da mu, mu haɗa kai da su saboda a samu nasara. Saboda idan aka daƙile masu sha, a samu a kai su kotu, wadda kotu za ta zartar da hukunci daidai da laifin da mutum ya aikata.
Daidai da Haka. To mai girma komanda, ka faɗi nasarori, ka san kuma duk inda aka ce an samu nasara dole kuma akwai ƙalubale, wato kishiyar ita nasara ɗin kenan. Kuma ko a cikin bayananka ni na ɗan so na ji wasu daga cikin ƙalubalenka, wato kamar matsaloli musamman wajen wannan gini. A ce yau tun shekaru da yawa, kusan shekara 7 kenan ko 8, an fara gini amma an kasa ƙarasawa. Shin ba ku da kyakkyawar mu'amala ne kamar misali da manyan attajiran gari? Domin idan ka lura za kamar su 'yan sanda a wasu lokuta kamar gwamnati ita take siya musu motoci da kayayyakin aiki, har ma da mutanen gari a wasu lokuta muna da labari suna tallafa musu da kayayyakin aiki. Shin kun ba ku da kyakkyawar alaƙa ne da al'umman gari?
Muna da. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kenan ni na zo Kano, aka ce wai Kano tumbin giwa, ko me ka zo da shi An fika.
an fika.
Sai na ga irin wannan cibiyar da aka fara gina, gwamnatin jihar Sokoto ne ta gina shi da kanta, ta gina ma Eh.
A can Sokoto kenan.
Na Kebbi ma an gama. To.
Kuma gwamnatin ce ta gina?
Ita ta gina.
Haka.
Katsina. Wasu masu hannu da shuni su Suka tallafa.
su suka tallafa. Kuma sai ka ga
Sai na ga tumbin giwa kuma abin.
To, ko akwai abin da aka fi su kenan a nan?
Abin ya ci tura na ga kamar dai.
Ya ci tura.
To gashi muna da kyakkyawar alaka da mutane, mun bi su. Duk wanda ka sani yana da suna a nan Kano, mun tafi wurin shi neman a zo a tallafa muna.
Amma abin har yau dai gashi kamar jiya.
Har dai yanzu Abun dai ba a samu ba. Ɗaya daga cikin ƙalubalen kenan, ɗaya kenan. Sannan akwai ƙalubale wanda na ce maka wasu suna duban mu kamar 'yan adawa. Idan muka shiga wani wuri, sai su ga kamar mun zo mu hana masu ko mu kama wanda ke taimaka masu, yadda na faɗa maka
jiya a wancan mako haka.
Yadda muka yi magana. Na ce maka idan muka isa wuri, to sai ka ga sun taso muna cewa ba za mu kama mutum
Za su kama yaran nan masu sai da wasu abubuwa.
To ka gani, kalubalen da muke fuskanta kenan kuma na batun cewa ana taso muna, ana ganin mu kamar 'yan adawa. To wannan ba abu ba ne. Muna jan hankalin mutane cewa mu ba 'yan adawa ba ne.
Gaskiya ne.
Mun zo ne mu taimaka ma al'umma.
Masoya ne.
Kuma su waɗanda muke bi din ɓata gari ne, zamba cikin aminci suke ma al'umma waɗanda al'umma ba su gane ba. Ɗaya kenan. Na biyu, na uku, muna fama da ƙarancin kayan aiki, musamman kaga shi wannan rehabilitation center ɗin, idan aka gama shi za a taimaka ma mata waɗanda suke buƙatar taimako, ba kurun maza ba.
Gaskiya ne.
To muna kira ga masu hannu da shuni da su tallafa muna a gama wannan abun. Zai albarkaci jihar Kano gaba ɗaya da kuma wasu jihohi da suke makwabtaka da jihar Kano. Na huɗu, muna fama da ƙarancin motoci, saboda mun Kano ita ce the largest abun nan, ita ce jiha wadda ta fi kowace jiha girma, Yawan jama'a a Najeriya.
yawan jama'a.
Tana da local government guda 44. Mu kuma muna da area commands guda bakwai ne kurun yanzu, covering wayannan local government ɗin. To akasarin area commands ɗin duka babu wanda ke da mota. Yanzu haka in suka tashi aiki, sai sun zo nan sun ɗauki mota guda su je su yi aiki, in sun dawo da ita, wata ta zo ta ɗauka kuma ta je ta yi aiki can gefenta. Su kaga ƙalubale, To yanzu dai muna da yakinin cewa mun kusa samun ma'aikata waɗanda za su tallafa wurin aiki, saboda wannan shugabanci da muka samu yanzu ya dukufa sosai wurin ganin ita hukumar ta ci gaba gaba ɗaya, saboda ta kula da abun nan na mutane, na officers welfare, da kuma samar da kayan aiki da kuma samar da personnel.
Akwai matsala, ƙalubale ne tabbas. Da kyau.
Yanzu haka an ɗauki jami'ai wajen guda 5,000 waɗanda suna can suna shan horo a training school. In Allah ya yarda, nan da ƙarshen shekara za ka ga numerical strength namu na aiki ƙaru, yadda za mu samu jami'ai waɗanda suka wadata saboda Taimaka ma aiki.
Ya ɗan ƙaru, saboda taimaka ma aikin ya ci gaba.
To sannan su kayan aiki ya muna kira ga gwamnati ta dubi agency nan da idon rahama, kamar su bindigogi, su motoci da kuma kayan communication, saboda aikinmu ya kasu kashi biyu, da yadda za ka yi bigari kana yekuwa kana faɗakar da mutane, kasan abun yana ɗaukar kuɗi. To a duba a tallafa, abun da muke fata kenan.
Gaskiya ne.
To wayannan su ne dai a taƙaice yan matsalolin da muke fuskanta.
yan matsalolin da kuke fuskanta. To mai girma kwamanda, kafin mu karkare, zan so ka ba wa iyaye shawarwari yadda za su gane 'ya'yansu idan sun fara wannan shaye-shaye, tunda yawanci sai ga kamar ba sa iya ganewa har sai abin ya yi zurfi kuma ya ta'azzara. To da ya ake ganewa?
To na farko, abin da nake kira ga iyaye, su ba yara ƙarfi su zo da abokansu gida. Saboda na ɗaya, za ka san abokin mutum. Aka ce idan na san abokinka, zan san halinka.
To haka.
To ka yi encouraging yaronka ya zo da abokan shi gida a gan shi, ko mace ko namiji. Idan ka gansu, kana iya tantancewa ka san irin halin da yaronka yake ciki.
To haka.
Ɗaya kenan. Na biyu, ina so in ba da shawarar cewa idan yaro ya hita daga gida, to iyaye su shiga ɗakin shi su dudduba aljuhan shi, da kuma in yana da drawers a duba a ɗakin shi. Watakila duk mai shaye-shaye wata rana zai bar ko ƙwaya ko abubuwan da ake shan ƙwaya da su Ya manta da su a aljihu, wani ma ya aje su a wasu wurare.
ya manta.
Idan ko jikkashi A rinka cazawa ana gani. Sannan a rinka la'akari shin yaya yaro ya fara tarbiyyar shi. Shin yana da yaro wanda aka sani da baya ko faɗa ko baya nuna zuciya, shin ya fara nuna zuciya? Yaya idanun shi suke? Yaya yana wanka? Yaya cin abincin shi yake? Ta nan duka ana ganewa, saboda wiwi kamar da wasu ƙwayoyi suna sa yawan cin abinci. Yaron da aka sani yana cin malmala guda, aka ga ya share malmala huɗu yana neman abun nan.
Alamu ne ya fara yan zuke-zuke.
Kila ya fara shaye-shaye. So saboda haka a duba da idanu kuma sun fara ja, ko a ga gashi baya aski, baya bai damu da, ko ya fara sa madubai da baƙaƙe. To wayannan duk drug culture ne, kila ya fara bin masu abubuwan nan. Sannan da an yi mai magana ya zaburo da faɗa, a ga kamar zai bugi ko yaye shi ko kanuwar shi ko kuma iyayen shi. To Duk alamu ne.
Duk alamu ne.
To ta nan ne muke jan hankalin mutane da su lura. Idan ka ga abun da baka fahimta ba, to ka garzayo ka zo nan, mu muna da ƙwararren mutane waɗanda za su iya ganewa. In muka yi ma yaro tambayoyi, muna iya gane ko ya fara yi ko bai fara ba.
Gaskiya ne. To mun ji na su yaran, ai yanzu an ce mai girma kumanda, su ma iyayen yaran, musamman mata a cikin gidaje, su ma dai ba a bar su a baya ba wajen wannan harƙalla ta shaye-shaye.
Eh, to abin da Abin da muke jan hankalin mutane, idan ka ga dillalai mata, ban ce ko dukansu ba, to mutum ya sa ido ya rinka sanin masu hajojin nan dillalai ke zuwa yi gidan.
Su kuma ya za a gane su?
Idan ka ga ta zo yau ta zo gobe, ka sa ido ka gani. Yawancinsu sukan zo a cikin kayan dillancin nan suna saida ƙwaya ne, suna ba mata na cikin gida, suke kai ma mata a cikin gida. Mace ka rinka la'akari da ita. Idan ka ga da matarka tana maka ladabi, tana maka biyayya, kafin ka dawo ta gama abinci, ta yi ma yara wanka, ka fara ganin cewa ta bari irin wayannan abun, bata da ma damu da sharar gida ba, to ka yi la'akari cewa kila akwai wani, akwai lauje cikin naɗi. To saboda haka kuma muna ƙara jan hankalin mutane, su ma mazan ba a bar su baya ba. Idan ka ga namijin da ke controlling gida da yana fita ba zai fita ba, ya dawo bai daɗe ba ya dawo, yanzu ka ga yana dare bai dawo ba, to in ya dawo kuma yana magagi, to ka sani cewa akwai wani abu. To saboda haka kuma inda yana ba da kuɗi ba abun da ya faru da shi, kuma ba a rage albashin shi ba, ba a kore shi wurin aiki ba, kaga da yana ba da 10,000, yau yanzu ya fara ba da 5,000. In kai magana ya ce, "A ai ina ƙoƙari, menene mai?" To Alamu ne cewa akwai wani abu yana faruwa.
Alamu ne. Akwai zargi.
Muna jan hankalin mutane da cewa ƙwaya ba ta ƙara ma mutum wani abu sai lalaci. Saboda haka mutane su yi la'akari, su yi taka tsantsan da mu'amala da miyagun ƙwayoyi.
Haka. To muna godiya mai girma kumanda, saboda ɗan lokacin da aka ɗebo mu shirin ya cin mana, dole mu karkare a nan, sai dai kuma abin da Allah ya yi ko wani lokaci na daban, watakila in muna da wani abin da muke buƙata na tambayoyi da ƙarin bayani ga su al'umma, watakila kuma mun samu hali mu sake roƙo ka ba mu dama mu dawo gare ka domin mu ci gaba da wannan bayanai masu daɗi, masu amfani ga al'umman wannan jiha da kuma ƙasar ma baki ɗaya da dai duniyar Hausawa ma baki ɗaya, domin wannan gida duk duniya ake kallonta, ba iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, duk duniya ne. Duk inda mutum yake in yana so zai kalli wannan tasha ta Sunna TV. Saboda haka na tabbatar al'umma ta ji abubuwan da ka faɗa, shawarwari da ka bayar da bayanan da ka yi, kuma muna sa ran ma dai wannan tallafi da kuke buƙata cikin matsalolin da ka jero, a samu wani hanshakin mai kuɗi wanda baya ta'ammali da ƙwayoyi, domin abin da muke zargi shine watakila tunda harkar nan ta kamar koken da wasu miyagun ƙwayoyin nan harka ce ta manyan mutane. Idan har mutum bai kawo tallafinsa a wannan gida ba, to watakila sai mu sashi daga cikin list ɗin su ma watakila suna ta'ammali da wannan abubuwa, ko kuma suna sha'awa, ko kuma suna tare da su, shi yasa ba zo sun tallafa muku ba.
Bai dai samu ya zo ba, a bar wanda haka.
To masu kallon mu da sauraron mu, wannan kusan shine zan ce kamar ƙarshen tattaunawa ta mutum da kusan makonni 2 kenan muna ta tattaunawa da shi, wato shugaban wannan ma'aikata ta NDLEA, wato Likita Muhammad Isa. Likita Muhammad Isa, likita sunansa ne, ba wai likita na bokan Turai da ake faɗi na dakta ba.
Likita sunansa ne, tunda ai kamar yadda kuka ji mutumin jihar Kebbi ne, saboda haka suna da sunaye kala-kala. Kamar da 'yan Kebbi in suka ji wannan suna, na jin ba abun wani mamaki ba ne a gare su.
Haka.
To wannan dai shine. Da haka kuma dole mu gintse wannan akalar wannan shiri, sai kuma makon gobe wala Allah a ji mu ko a gan mu da wani sabon kuma mutum wanda za mu tattauna da shi daga ɓangarorin da ya still na jami'an tsaron wannan ƙasa tamu, wataƙila ko mu harba kuma wani gidan na daban insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Sunna TV domin daɗaɗɗen shirye-shiryenta take kawo muku daban-daban da wa'azozi daga maluman ku daban-daban. A madadin wannan babban bako namu wanda muka samu, wato na shugaban NDLEA na jihar Kano, shi wato Alhaji Muhammad Likita Isa, sai kuma gidan Sunna TV din da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma shi shugaban gidan gabaki ɗaya, wato Dr. Ibrahim Adam Disina, da abokan aiki da suka tallafa muka wannan shiri ya zo gare ku, wato shi Malam Musa Abdullahi Gama, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisala.
Tsaro samar da kariya kan jama'a dukansu, tsare musu rayuwarsu ne ko dukiyarsu, tsame su da lafiyarsu kan komai yan nufusu, tun daga kansu har gari da ƙasar haihuwarsu. Da ƙaice tsaro nufin ne ne kasan bayyanawa, duk girman ƙasa da ƙasaitar arzikinta.